Akwai wani hadisi ne da suke karantawa. Shi hadisin cewa idan kai sutura irin wannan ta kecere ni mai tsada kai ta, to sai an saka wuta lahira.
Kai kai kai.
Shi hadisin yana nan. Na farko Abu Dawud ya ruwaito shi, Fathul Ghaffar akwai shi a ciki, Nasa'i ya ruwaito shi, As-Sunan al-Kubra akwai shi ciki, Ibnu Majah da Imam Ahmad duk sun ruwaito wannan hadisin. Bari mu kawo na Ibnu Majah, hadisi na 3607. Yace an Abdullahi bin Umara qal, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah ya ce man labisa sauba shuhura, duk wanda ya ɗaura sutura irin ta shuhura, ka gane da sutura ta kecire ne, to duk wanda ya sa ta fi duniya, a nan duniya, albasahu Allahu sauba mazalla yawmal qiyama, Allah zai sanya mashi sutura ƙasƙanci ranar tashin alkiyama, summa alhaba fihi naran, sannan kuma dan wuta ne.
Subhanallah.
Baka sha giya ba, alarama, mutum ba giya ya sha ba, bai caca ba, bai zina ba, bai ƙarya ba, daga ya sa sutura kawai wanda Allah ya magana din ne ya ce wa rishan, bayan kayi ɗinkin kai mata kwalliya.
Ƙwarai ko.
To daga kayi wannan abin sai suka ce wuta kai. Shi yasa duk mai irin wannan aqida za ga shi in dai ya kai irin wannan salab, ya kai salab, to kullum za ga shi daga dangwaran hulan nan sai ya fara taguwa. Shikenan, wannan abin shi zaka ce wannan shi kuma azabar da Allah yake mai kenan, daga nan har ya mutu, duk kuɗin shi cikin wannan azabar zai mutu sakamakon ƙaryata ayoyin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Tunda dai kaga wannan hadisi ƙaryata wannan ayi yayi karara. Shine warishan, rish shine ka sa sutura mai kyau.
Ƙwarai ko.
Walibasa ta kasan da ka ƙetaro jan layin nan ka soki Qur'ani, to duk wani girma da gare ka, to daidai lokacin kuma girman ka ya faɗi wallahi wurina.
Gaskiya ne.
Duk irin girman da gare ka, amma kuma waya afu an kasir, muna yin afuwa akan abubuwa da yawa. Saboda me? Saboda wata sa'a tausayin su yake kama ni. Saboda zaka ga wani tsakanin shi da Allah yadda ya riƙe wannan hadisan, tunda aka ce mai annabi ne ya faɗa, ya yadda annabin ne ya faɗa. Amma da Allah zai sa kana aiki da ayoyin Qur'ani ka lura, wallahi sai ka gane ba wanda ya shirya wannan abun sai yan giya. Saboda yanzu nan suka ce in kana shan giya, kana zina, in dai baka shirka, suka ce aljanna kai. Amma yanzu kuma daga ka sa sutura mai kyau kuma wuta kai.
Kuma kaji.
Da Allah in ba dan giya ba, wa zai wannan shirin?
Gaskiya ne.
Kawai ƙarya ce aka shirya aka jingina ta da annabi. Amma wallahi ba yadda za a ce ma wai daga ka sa sutura mai kyau wuta kai, amma kuma idan ka sha giya, ka yi zina, ka yi sata, in dai baka shirka to zaka je aljanna. Amma kuma duk wanda ya dinki mai kyau ya sa shi kuma wuta yi. Ka gaya mani mai hankali da zai yarda da wannan.
Babu.
To ka je ka diba duk tafsirin da zaka duba, duk wani ƙamus da zaka zuba na Larabci, ka bincika menene rish ɗin nan, ni ake nufi da rish. Je ka bincika kowane ƙamus, yana nufin kwalliya da za a yi masa sutura. Saboda haka musulmi ku saurari.